بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد بن عبد الله الأمين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين وأزواجه أمهات المؤمنين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkamu da arzikin saduwa a yau yammacin Asabar, daren Lahadi, 27 ga watan Safar, shekara 1444 bayan hijirar ma'aikin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, 24 ga watan Satumba shekara ta 2022 miladiya. A wannan masallaci mai albarka na sunna na Gwallaga a nan birnin Bauchi, inda muke karanta Alkur'ani mai girma da neman albarkatun ayoyinsa ta hanyar fassararsu da fa'idojin da ke cikinsu. Muna karatu har zuwa aya ta 46 daga cikin Suratul Bakara. Yau da yardar Allah za mu karanta aya ta 47 da kuma aya ta 48. Allah ya mana muwafaka mu karanta daidai, mu fahimta a daidai, kuma mu yi aiki da daidai. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم.
Na'am.
اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ku ‘ya'yan Isra'ila, ku tuna da ni'imata wadda na ni'imta ta a kanku. Uzkuru ni'imati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum, kuma ku tuna cewa ni na fifita ku alal alamin akan sauran talikai. Allah Maɗaukakin sarki cikin wannan aya yana nanata abin da ya faɗa a baya ne ga banu Isra'ila, a inda ya buɗe da cewa ya bani Isra'il uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa aufu bi ahdi ufi bi ahdikum wa iyaya farhabun. To a nan sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ku ‘ya'yan Isra'ila, ku tuna ni'imata da na yi a kanku, kuma ku tuna cewa fa na fifita ku akan talikai saboda in jarrabe ku in gani za ku gode ko ba za ku gode ba. Wato uzkuru ni'mati ko kuma uzkuru ni'ami addiniyati wa dunyawiyya allati an'amtu biha alaikum. Ku tuna da ni'imomin da na yi muku. Akwai ni'imomi na addini da yawa da na yi muku, ta yadda na baku annabawa sama da kowa. Sannan kuma ku tuna da ni'imomi na duniya da na yi muku, ta yadda na baku mulki kuma na baku ababen more rayuwa na duniya. Allah ya ce wa anni faddaltukum alal alamin, ai wa anni istafaitukum wa ikhtartukum ala sa'irin nas. Ku tuna cewa kuma ni na zaɓe ku, na fifita ku, na ba ku ɗoriya sama da abin da na ba wa sauran mutane na falala. Bi ma'ana khassastukum bi fada'ila duna ghairikum min al'alamin. Na keɓance ku da waɗansu abubuwan da ban ba waɗansu ba. Shine ma'anan faddaltukum alal alamin. Inda malamai suka yi saɓani shine me ake nufi da al'alamin akan talikai. Shin wasu su wane ne talikan da Allah ya fifita banu Isra'ila a kansu? Waɗansu malamai suka ce bi ma'ana faddaltukum ala sa'iril umami min ahli zamanikum.
Na fifita ku akan sauran mutane a zamaninku. A zamaninku babu waɗanda suka yi fice a duniya da samun abubuwa na ni'imomi kamar ku. Wannan shine fahimtar Ibnu Kathir, Allah ya masa rahama, dogaro da faɗin Allah Maɗaukakin sarki, inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alamin dhurriyatan ba'daha min ba'd. Allah ya fifita annabi Adam, ya fifita annabi Nuh, ya fifita iyalan Ibrahim, ya fifita iyalan Imrana akan sauran mutane. Kaga bi ma'ana faddalahum ala umamihim, ko kuma faddalahum ala sa'irin nasi fi zamanihim, domin ba zai zama a haɗa su duka kuma faddalahum ala al'alamin, faman huwa al-afdalu minhum. Don haka kowa daga cikin su kana afdala qaumihi ko afdala ahli zamanihi, shi yasa ya zama Nuhan wa Ibrahim da sauransu. Sannan kuma dalili na biyu shine cewa da Allah madaukakin sarki ya ce wa Nana Maryamu, wa idh qalatil mala'ikatu ya Maryamu inna Allaha astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'il alamin. Allah ya fifita ki ya ke Maryamu akan sauran mata. Ai ana nufi matan zamaninta, saboda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin Sahihu Muslim, riwayar Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wato khairu nisa, yana cikin Bukhari da Muslim, ya ce khairu nisa'iha Maryam bintu Imran wa khairu nisa'iha Khadijatu bintu Khuwailid. Waɗanda suka fi kowa a cikin mata Maryamu, wadda tafi kowa a cikin mata Maryamu, wadda tafi kowa a cikin mata Khadija. To waye tafi din? Kenan Khadija ita tafi kowa a zamaninta, Maryam ita tafi kowa a zamaninta. Don haka wa anni faddaltukum ala alalamin, na fifita ku akan mutane a zamanin ku ba irin ku. Amma a wasu ɗansu zamunan su ma waɗansu akwai waɗanda suka fi a ciki. Waɗansu malamai kuma kamar al-Imamu Zamakhshari a cikin tafsirinsa Al-Kashaf ya ce ma'anansa faddaltukum alal jammil ghafiri minan nas, na fifita ku akan adadi da yawa na mutane, mutane da yawa ba za su iya kaiwa kamar ku ba. In an ce mutane ana nufi ba dole sai na zamanin su ba, waɗansu mutane a wani yanki ko a wata ƙasa, ko kuma a ce a tara mutanen duniya amma mafi yawa, shine ma'anar wato faddaltukum alal alamin. Dogaro da faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wa najjaynahu wa lutan ila al-ardi allati barakna fiha lil alamin. Mun tserar da Annabi Ibrahim da ɗan uwansa Annabi Lutu alaihi salam zuwa ƙasar da muka yi mata albarka wa sauran wa mutane. Kaga bi ma'ana mutanen da suke zaune a birnin wato Falasɗin ko kuma Baitul Maqdis inda take al'ardul muqaddasa, Allah ya fifita su, Allah ya sa albarka a wurin, sai sa waɗanda suke wurin sun fi morewa sama da waɗanda suke wani wurin daban. To kaga ma'anan al'alamin a nan ba dole sai ya ɗauki wato mutanen zamanin gaba ɗaya ba, a'a wani yanki mai yawa na mutane. Akan irin wannan ne faɗin wato Allah Maɗaukakin sarki dangane da Annabi Lutu alaihi salam da yake wa'azi wa mutanen sai na ce atatuna dhukrana min al'alamin, shin za ku rinka zakke wa maza daga cikin mutane, ai minan nas. To kaga wani yanki na mutane ana ce mishi al'alamin, ko da bai zama wato gaba ɗayan mutane ba ko kuma mutanen al'umma gaba ɗaya. Waɗansu malamai kuma suka ce ma'anansa jami'ul khalqi illa man istathnahum binas, wato dukkan mutane ake nufi a duniya, na kowane zamani, na kowace ƙasa, na kowace al'umma. Banu Isra'ila Allah ya fifita su a kansu ta hanyar ba su abubuwa da bai ba wa waɗansu ba, sai dai abubuwa ko waɗansu mutanen da Allah Maɗaukakin sarki ya fifita su, su kuma sai ka kawo nassi. Amma tun da nan nassi ya ce wa anni faddaltukum alal alamin, to kowa san ma'anan al'alamin shine alal khalqi ajma'in, dukkan mutanen duniya da ma waɗanda ba mutane ba, shine al'alamin. Na fifita ku akan sauran al'umomi gaba ɗaya. Malaman da suka ce wannan suka kafa hujja da cewa ai Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya ba su ɗoriyar ilimi da sanin kimiyya da fasaha Sama da yanda ya ba wa waɗansu. Walaƙad ikhtarnahum ala ilmin ala alamin. Kaga wannan akan Banu Isra'ila ma ayar take magana. Sannan kuma Allah madaukakin sarki ya ce akan addini ya ba su annabawa sama da yanda ya ba wa waɗansu. Sannan a harkar duniya ya ba su mulki sama da yanda ya ba wa waɗansu. Allah madaukakin sarki ya ce wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi dhkuru ni'matallahi alaikum idh ja'ala fikum anbiya wa ja'alakum mulukan wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin. Allah ya baku abin da bai ba wa kowa ba. To wannan maganar ta fi ƙarfi domin ya zama al'alamin itlaki ne akan dukkan mutane. Gaskiya idan ka bibiyi Alƙur'ani da sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, zaka ce babu wata al'umma da Allah ya mata tagomashi da gata irin abin da Allah ya wa Banu Isra'ila. Baiwa da Allah ya musu a ɓangaren addini kafin su watsar da shi, baiwa da Allah ya musu a harkar duniya kafin su yi butulci Allah ya yi watsi da su, Allah bai yi wa waɗansu irin wannan ba. Abinda Allah bai ba su ba shine khairiyya, su zama su ne waɗanda suka fi wato ɗaukaka da daraja a wurin Allah. Wannan kan baya cikin ma'anan faddaltukum alal alamin. Wannan ba wanda Allah ya bashi kamar ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya fifita shi akan dukkan annabawa, kuma Allah ya fifita al'umarsa akan dukkan al'ummai. Allah ce kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Allah ya ce ku ne kuka fi kowace al'umma alheri cikin dukkan al'umman da aka halitta a cikin jinsin bil'adama. Shi yasa kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadisi, wanda hadisin nan hasan ne in ji Albani, wanda Imamu Ahmad da Tirmizi da Ibn Majah suka ruwaito daga Muawiya ibn Haidat al-Qushairi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce antum tatimmuna 70 umma, ku wannan al'umma tawa ku ne cikaton al'umma 70, antum khairuha wa akramuha ala Allah, ku ne wanda kuka fi kowace cikin al'ummomin nan 70 alheri, kuma ku kuka fi kowace cikin al'ummomin nan 70 daraja a wurin Allah. To hakika babu wata al'umma da ta kai al'umma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, nan kan Banu Isra'ila ba su isa ba. Amma duk da haka al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama akwai abubuwan da Allah ya ba Banu Isra'ila wanda su bai ba su ba. Mu annabi ɗaya aka ba mu, su kuma an ba su ja'ala fikum anbiya, annabawa da yawa. Sannan mu cikin al'ummar mu Allah Maɗaukakin sarki wato akwai abubuwa da yawa wanda ya riƙa musu na mu'jiza wanda su mutanen suka riƙa samu, amma mu ta yiwu wato in aka ɗauki ɗaiɗaikun waɗannan abubuwa mu ba a ba mu ba. Abubuwan da aka yi musu na wazallanna alaikumul ghamama wa anzalna alaikumul manna wa salwa, da duk abubuwan da za mu zo mu ji nan gaba wanda Allah Maɗaukakin sarki yawa Banu Isra'il. Duk da cewa idan ka tara a jumlace babu wani annabi da yake da wata mu'jiza face an ba wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam irinta da wadda ta fita. To amma ɗaiɗaikun mu'jiza kuma ba wai a jumlace ba, ɗaiɗaiku irin waɗanda aka ba waɗansu annabawa mutanensu suka mora, ta yiwu a samu abubuwan da aka ba wa zamaninsu wanda mu ba a ba mu ba. Annabi Musa, Annabi Isa alaihi salam ya yi addu'a ya ce rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama takunu lana idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin. Kaga ba za ka ce a cikin al'umman mu su ma an yi musu unzil alaina ma'idatun minas sama ba. Sannan kuma Annabi Musa alaihi salam da yadda ki dutse, dutsen nan ya fashe kuma ya fitar da ruwa mutane suka sha, wannan ta yiwu a dunkulensa wato a ɗaiɗaikunsu ka iya cewa an ba su abin da mu ba a ba mu ba. Amma a jumlace in ka haɗa darajar manzan Allah sallallahu alaihi ya haɗe dukkan abin da aka ba su. Ina fata mun fahimta. To shine ma'anar wa anni faddaltukum ala alamin, kuma lallai ni na fifita ku akan sauran mutane. To me Allah ya ce a gaba?
واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة.
Na'am.
ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون.
Allah ya maka albarka. Wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a wa la yuqbalu minha shafa'a Wala yu'khadhu minha 'adlun wala hum yunsarun. Kuma ku ji tsoron wani yini wanda wannan yinin la tajzi nafsun an nafsin shay'a, wata rai ba ta iya, wato ba ta iya amfanar wata rai da komi. Wala yuqbalu minha shafa'a, kuma ba a karɓar ceto daga wurin wannan rai ɗin, wato gaba gadi. Wala yu'khadhu minha adl, kuma ba a karɓar fansa daga wurin wata rai. Wala hum yunsarun, kuma su ba a taimakon su in dai suka fada, in suka shiga cikin kamun Allah. Abinda Allah Maɗaukakin sarki ke cewa a nan shine wa'azi ga Banu Isra'ila da ma duk wanda ya ji wannan wa'azin, cewa mu ji tsoron tashin kiyama, mu ji tsoron ranar haɗuwa da Allah, mu ji tsoron ranar hisabi, ranar ƙididdigan ayyuka, wanda a wannan ranar la tajzi nafsun an nafsin shay'a, wattaqu yawman ay wahdharu yawman wa huwa yawmul qiyama. Ku ji tsoron wannan ranar, wanda wannan ranar la tajzi nafsun an nafsin shay'a. Allah da kansa yake cewa a ji tsoron tashin kiyama. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Ya ayyuhal ladhina amanu taqu, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum wakhshaw yawman. Ku ji tsoron wani yini. To wannan shine ranar kiyama. Allah ce wannan ranar la tajzi nafsun an nafsin shay'a. Ibnu Kathir ya ce la tughni, la yughni fihi ahadun ahada, ba wanda zai iya amfanar da komi wa kowa. Bi ma'ana la yanfa'u nafs, la tanfa'u nafsun li nafsin shay'a, babu wata rai da za ta iya amfanar da komi wa wata, kowa ma tana nema ne, ba wata da take da gadaran nata ballantana ta san ma wani. Shine ma'anar la tajzi nafsun an nafsin shay'a, ba wanda yake iya samar da kowa wa wani. Wal amru yawma idhin lillah, al'amari gaba ɗaya a ranar a hannun Allah yake, shine mai iya samar wa wani wani abu, amma wani ma bai samu nasa a tabbas ba, ballantana ya samar wa wani. Wannan yana daidai da faɗin Allah Maɗaukakin sarki cewa wala taziru waziratun wizra ukhra. A ranar kiyama wani baya ɗaukan laifin wani, ta yadda kar ka ɗauka wani laifin da ka yi wani zai zo ya taimake ka ya ce zai taya ka ɗauka ko zai rage maka. A'a, la taziru waziratun wizra ukhra. Sannan kar ka ɗauka aikin ladan wani zai iya san maka, shine la tamliku nafsun li nafsin shay'a. Wani ba zai san maka ladansa ba, kuma wani ba zai taya ka ɗaukan laifinka ba. Shine ma'anan wala taziru waziratun wizra ukhra wa in tad'u muthqalatun ila himliha la yuhmal minhu shay'un walau kana dha qurba. Ko da ma'abota dangantaka ne, wani ya kira wani akan taya ni ɗaukan laifina, a'a, ba wanda zai iya taya ka ɗaukan laifinka. Shine ma'anan li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni. Kowa a ranar kiyama yana da shi ma sha'aninsa da ya dame shi, ballantana da har ya damu da na wani. Shi ma nasa bai samu ya warware ba, ballantana ya taya wani warware nasa. Wala yuqbalu minha shafa'a, kuma a ranar ba a karɓar ceto. Wala yuqbalu minha shine qira'ar jumhur, amma qira'ar Ibnu Kathirin al-Makki da kuma Abu Amr ad-Dani shine wala tuqbalu minha shafa'a, amma duk fasara ba za ta canza ba. Wala yuqbalu minha shafa'a, ba a karɓar ceto a wurin wani. Ma'anar ceto shine malamai suka ce talabul jah min dhil jah bi wasitati man lahu indahu jah, neman alfarma a wurin mai alfarma ta hanyar wani da ke da alfarma a wurinsa, shine ma'anar ceto. Ai ka je ka nemi wani mai alfarma a wurin wanda alfarmar ke wurinsa ya maka alfarma saboda wannan mai alfarmar. To a ranar kiyama babu wani da yake da wata alfarma a wurin Allah da shi gaba gaɗi a karan kansa kawai zai je ya ce zai iya nema wani alfarma, babu shi. Babu wani mutum a duniya da zai iya zuwa gaban Allah ya ce ka yi wa wane abu kaza saboda ni, babu, sai dai Allah ya yi saboda shi kansa. Qul lillahi shafa'atu jami'a, dukkan ceto yana hannun Allah ne kadai. Man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni, duk wani wanda zai iya yin ceton ma sai Allah ya bashi izini, sai Allah ya ba da izinin lokacin ceton yayi.
Shine illa bi izni, sai Allah ya baka izinin ka yi kai da kanka, ba za ka iya zuwa ka yi ba sai Allah ya baka izinin ka yi. Shine wala yamliku shafa'atu indahu illa liman azina la, sai Allah ya baka izinin ka yi ceton. Sannan in ka zo yi kuma ba za ka ceci kowa ba sai wanda aka baka list ɗin. Ba kai ne za ka zaɓo mutane a bani wane a bani wane ba, sai Allah ya sa a baka list ɗin, waɗannan ne kaɗai za ka ceta, ba za ka iya ƙara kowa a kai ba. Shine ma'anan wala yashfa'una illa liman irtada wa hum min khashyatihi mushfiqun. Kaga ashe duk ceton a hannun Allah yake kenan. Lokacin da za a fara ceton ba wani ne zai deciding ba, Allah ne zai ce lokacin ceto yayi. Sannan waɗanda za su yi ceton ba mutane ne za su ceto mun yi nominating wane da wane su yi, a'a, ba a zaɓe a ranar. Allah ne kaɗai zai zaɓa da kansa. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar ma kana lahumul khiyara. Ba wanda zai zaɓa wa Allah. Idan ya zaɓi waɗanda za su ceta kuma sai zauna suna jiransa, sai ya ce to yanzu za a fara, kuma in za a fara kowa ya jira ya ga iya candidates ɗin da aka bashi. Ashe komai a hannun Allah yake. Shi yasa al'amarin gaba ɗaya ga hannun Allah yake, wal amru yawma idhin lillah. To shine ma'anan wala yuqbalu minha shafa'a, ba a karɓar ceto daga wurin kowa. Ash-shafa'a a larabci an kira shi ash-shafa'a ne li'annahu ma'khudun min ash-shafa, an ɗauke ne daga kalmar ash-shafa. Ash-shafa kuma shine abu biyu ai, wa shaf'i wal watr. To an kira shafa'a da shafa saboda kai ba za ka iya zuwa ka yi da kanka ba, sai ka nemi wani ku haɗu ku biyu, sai ta dalilin wancan ɗin kaɗan ci albarkacinsa ka ɗosana ya je ya nemo maka kai ma ka ci moriya. Shi yasa aka kira shi ash-shafa'a, wato haɗuwa biyu don a samu amfani. To wannan ceton Allah ya kore ta, amma ba kowane ceto ba ne Allah ya kore ai. A nan ya kore wannan ceton, la yuqbalu minha shafa'a, ba wai yana nufi ana nafiyu shafa'ati alal itlaq ba, ba ana nufi an kore ba za a yi ceto ba, za a yi ceto a ranar kiyama. Amma ceton da aka kore a nan shine ceton kafirai. Kafiri shi ba zai iya ceton kowa ba, kuma shi ma ba za a cece shi ba. Yadda zai zama ba zai iya ceton kowa ba shine wala yamlikuna, Allah ce la yamlikuna shafa'ata illa man ittakhadha inda rahmani ahda. Ba wanda zai iya samun ceto sai wanda ya ɗauki alkawarin la ilaha illallah daga wurin Allah. Don haka duk wanda bai da la ilaha illallah, bai mutu da tauhidi da imani ba, ba za a iya bashi ceto ya ceci wani ba. Sannan shi kuma ba za a iya ba wa wani alfarma ya cece shi ba shi ma. Wannan shine ma'anar fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in. Ceton masu ceto suna gani ana yi, amma su ba za a sa sunansu a ciki ba. Shine ma'anan su da kansu za su ce fama lana min shafi'in wala sadiqin hamim. Yau kan ta bare mana, ba ma da masu cetonmu, kuma ba ma da wani aboki na kusa masoyi da zai iya taimaka mana, ba ma da tallafi ta kowace hanya, saboda dukkan tallafi Allah ya riƙe shi a hannunsa. Shi yasa ko da annabawa ba za a ba su ceton su su ceci wanda suka ga dama ba, sai wanda Allah ya so. Ka dubi yadda Allah Maɗaukakin sarki zai yi da Annabi Ibrahimu alaihi salam. Mun karanta wannan hadisi a baya, hadisin Abu Huraira a cikin sahih, cewa a ranar kiyama Annabi Ibrahimu zai haɗu da babansa Azar. Suna haɗuwa sai Annabi Ibrahim ya ce, haba baba, ya aka ka saba mun yau ga ranar kiyama? Ce wallahi na ga gaskiya, ka mun wa'azi yanzu zan karɓa, ka faɗa yanzu zan maka biyayya. Sai Annabi Ibrahim ya koma ya ce, ya Ubangiji ga babana, ya Ubangiji ka taimake ni akan babana, ka tuna tsakanin uba da ɗa. Annabi Ibrahim sai ya ce masa, ai alkawari ne na yi cewa na haramta aljanna ta ga kafirai, don haka babanka ba zai samu ba. Wannan fa Khalilur Rahman yake magana, Allah yana ce masa no. Kana ji akwai kuma wanda ya isa ya ce wa Allah aban nawa ne? Duk.
Duk wanda ya ce maka wani zai zo ya cece ku, wani zai yi kaza, wallahi tallahi tatsuniyar banza ce. Ai ceto a hannu, in kana nema a cece ka, ka bi Allah kawai, sai Allah ya bawa wanda zai cece ka ya cece ka. Kar ka bi ta hannun wane, don wallahi shi ma la yamlikuna shafa'a, su ma ba sa da ceton. Lillahi shafa'atu jami'a, duk ceto a hannun Allah yake. Don haka ka nema a wurin Allah, Allah ka cece mu. Idan Allah ya tashi cetonka sai ya iya ba da ceto. Ceton nan ash-shafa'atul al-muthbata, ceton da aka tabbatar annabawa za su yi. In Allah ya ga dama sai ya saka cikin ceton annabawa ko annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mutane nagartattu za su yi, in Allah ya ga dama sai ya ba da cetonka a hannun wani cikin nagartattun mutane. Mala'iku za su yi, in Allah ya ga dama saboda ya girmama waɗansu mala'iku, saboda rana ce ta girmamawa ga waɗanda suka cancanci girmamawa. To in Allah ya tashi ba da award wa mala'ika sai ce kayi mun hidima, kayi abu kaza, kayi abu kaza, don haka na baka candidate kaza su je aljanna da sunanka. Mala'iku kenan. Kaga sun daɗe suna bautar Allah, sun yi aiki, sun yi wa, su kuma ba aljanna da wuta za a ba su ba. Sai Allah ya ce an baka mutane kaza ka yi, sai ya jira a bashi list din. To cikin wannan list ɗin da za a bayar akwai wanda inda ta shi ne aka bar shi zai je wuta ne, amma saboda rahamar Allah ya ji tausayinsa sai ce to ka je saboda alfarmarwa ne. To sai mala'ika ya yi ceto, nagartattun bayin Allah a ba su, annabawa ma su yi nasu. A ƙarshe sai an gama ceto sai Allah ya ce ma annabawa sun yi nasu, mutane nagari sun yi nasu, mala'iku sun yi nasu, saura na wani da kaina. Sannan sai Allah shi ma ya yi ceto. Shi Allah duk wanda ya mutu da tauhidi, ko min laifin da ya yi, sai Allah ya cece shi daga wuta, matuƙar wato ya mutu tare da tauhidi, ko min ƙarancin abin da yake da shi na imani, ko da imaninsa gwargwadon ƙwayan zarra ne, sai ya fita daga wuta. Allah ba zai yi nasa ba sai kowa ya gama nasa an gagara. Lokacin da zai zama har annabawa sun gama, har manzan Allah sallama ya leƙa wuta kaf, bai samu wani wanda ya rage wanda za a iya cire shi ba, saboda bai ga wata alama ba. Ya ce alamar da zan gane mutane na a ranar kiyama shine in gansu gurran muhajjalina min atharil wudu, in ga fuskokinsu da hannayensu suna kyalli na wurin alola. Shi bai taɓa alola, bai taɓa sallah ba, ya za a gan shi? Haka irin waɗannan annabi zai duba bai gansu ba, kuma kafirai sun danne su suna ta ihu ba a jin su, suna ta ihu, annabi ba zai ji ba, sai ya koma abin shi ya cewa Allah shi ya gama. To sai kafiran da suke ciki sun fara musu gori, suna ce ku kuna gani kun bi Allah, yau gashi kun ji kunya, muna nan tare ba za ku fita ba. Sai Allah ce a'a ni na san da su, sai a ce a bankaɗo su, sai a ciro su, sun riga sun zama gawayi kwata-kwata ba komi a jikinsu. Haka Allah zai je ya sa su a cikin naharul haya, kogin rayuwa, sai jikinsu ya tsiro, fata jikinsu ta yi tofo, komi da komi ya fito. Sai Allah ce ku je aljanna na yafe muku. Yana shiga aljanna sai a ce mishi yaya wane ka taba shan wahala? Ya ce wallahi, ai ba ya karantse ba, ya ce wallahi bai taba shan wahala ba. Kai mala aljanna wasa ne? Allah ka ba mu rahama. To wani kuma in Allah ya tashi ɗaukaka ka, in ka nema a wurin Allah, sai zama kai fa ba ana maganar a ba da list ɗinka wani ba ne, kai ma za a baka list ɗin wasu ne. Haka Allah zai girmama wani. Ya yi wani abu, Allah ya yarda da abun, kuma saboda Allah ya yi, Allah kuma ya ga wannan abun da gaske ya yi da cikakken imani, kawai sai Allah ce yau zan girmama ka abu akan abu kaza da abu kaza da abu kaza da kai. Waɗansu suna ganin ka ta yiwu suna maka ele, suna maka dariya. To yau fal yawmal ladina amanu minal kufari yadhakun, yau kai za ka yi dariya a gaban su. Haka sai Allah ya baka list ɗin mutane. In Allah ya ga dama sai ya baka iyayenka, in Allah ya ga dama ya baka ƴaƴanka, in Allah ya ga dama ya baka matanka, in Allah ya ga dama ya baka cikin abokai, cikin kowace irin mutane wanda dai Allah ne ya ga dama. Amma waɗanda duk ake ba su a cece su suna bukatan ciko ne dama. Ina fata an fahimta. Sun je da imani, amma imanin in ka hada da aiki na gari bai kai yadda zai sa a je aljanna ba. To suna buƙatar ciko, sai Allah ya musu ciko, sai ce albarkacin wane an maka ciko, an baka ta hanyar wane. Da list ɗinka zai fada a cikin yan wuta, sai a ce a cire ka. Don daga ciki akwai waɗanda har ma an ce za su je wuta suna jira, saboda khaffat mawazinuhu.
Ya gama yanke kawai yana jira a ce khuduhu fagullu, sai Allah ce to albarkacin wane je ka ka wuce. Shine ash-shafa'atu liman wajabat lahu naru, liman wajabat lahumun naru alla yadkhuluha. Shine wanda sun tabbata za su je wuta, sai Allah ya ce a canza. Akwai kuma waɗanda aikinsu na alheri da kuma na tsiyarsu sun yi daidai, ba su da abin da zai cika musu, sai Allah ya ce a musu topping albarkacin wane. Akwai kuma waɗanda har sun shiga aljannar amma suna lower class ne, sai Allah ce sakamakon wane a ɗaga su a kai su gaba, saboda wane shi yana da daraja ta kaza. Galibi irin wannan an fi samun sa a tsakanin mutane da iyalansu. Shine ma'anar wallazina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum bi iman alhaqna bihim dhurriyyatahum. Za ga mutumin kirki kullum yana ayyuka na alheri, amma matansa tana iya wayannan ayyukan ne? Ba ta samun daman ta yi ai. Ita tana gida tana ta masa biyayya. Inda za a auna aikinta haka zalla ba ta isa ta je gidansa ba. To sai a ce an baka ka yi mata ciko, sai ita ma ta biyo ka gidanka. Ai duk abubuwan da galibi abun da maza suke yi mata ba sa iya yi ai. Shi yasa mata idan dai suka bi Allah kuma suka bi mazansu to sun ke baki yi qiyamul laili ba. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana qiyamul laili, Nana Aisha tana tabarcinta take cewa miƙe kafata ma ina hutawa, sai zai tattara kafan ya matsa in gan shi, sai in ci gaba da bacci na, shi ya ci gaba da sallarsa. Har tana ce mishi sallan yayi yawa har kafarka tana fashewa. Amma duk gidan da ya shiga a can ita ma take. Darajar ta ta kai ta shiga alwasila. To shine ma'anan alhaqna bihim dhurriyyatahum. Sannan mutum yana so ya ga 'ya'yansa a cikin aljanna. Idan 'ya'yan aikinsu bai kai yadda za su samu ba, sai Allah ya ce an ba ku albarkacin wato aikinku, to Allah ya sa 'ya'yanku su ma su bi ku. Shine ma'anan da matarka da 'ya'yanka duk su ma sai su bi ka. To wannan shine wanda darajarsa bata kai ba, sai a ba su ceto, sai a ɗaga shi sakamakon abin da ubangidansu ya yi sai su wuce. Allah Ubangiji ka sa mu zama cikin masu ceto. To shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala yu'khadhu minha adl, kuma a ranar kiyama ba a karɓar fansa. Al'adlu shine wato alfida, shine ba da fansa. Ka ce kai za ka fanshi wane, kai a saka a wutan shi a bar shi. Akwai wanda zai dai wannan? Kowa ne ya ce na ba da wane tun da shi nawa ne, shi a kama shi ni a bar ni, za a yarda? Shine ma'anan la yu'khadhu minha adl, ba a karɓar wato fansa a ranar kiyama. Wannan yana daidai da faɗin Allah ta'ala, fal yawma la yu'khadhu minkum fidyatun wala min alladhina kafaru ma'wakum an-naru hiya mawlakum wa bi'sal masir. A yau ba za a karɓi fansa ba daga gare ku, kuma ba za a karɓa ba daga wurin kafirai. Yana daidai da faɗin Allah ta'ala, innal ladhina kafaru law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mithluhu ma'ahu liyaftadu bihi min azabi yawmil qiyamati ma tuqbila minhum wa lahum azabun alim. Waɗanda suka kafirta, ko da a ce suna da abun da ke cikin ƙasa gaba ɗaya su miƙa domin su fanshi kansu daga shiga wuta, ba za a karɓa ba sai sun shiga wuta. Yana daidai da faɗin Allah ta'ala, walau anna lil ladina zalamu ma fil ardi jami'an wa mithluhu ma'ahu laftadaw bihi min su'il azabi yawm al qiyamah wa ba da lahum min Allah ma lam yakunu yahtasibun. Don haka dai ba za a karɓi fansa a wurin kowa ba, iya abin da ka zo da shi naka shine zai iya cetonka in ka zo da shi. Wala hum yunsarun, kuma ba sa da mai iya taimakon su. Annasr shine al'aun, ba za su iya samun wanda zai zo ya ce tunda kun shiga bari mu mu taimaka muku, ko kuma tunda mu muna da namu da yawa bari mu dan rage mu san muku, ko kuma tunda naku laifin ya yawa bari mu mu dan ɗiba mu haɗa akan namu tunda namu ba yawa. Ko da an sa mana naku ba zai hana mu shiga aljanna ba, ba za a yi irin wannan ba. Ba maganan trade by barter ma'ana kenan. Allah Maɗaukakin sarki ya ce a ranar kiyama ɗin nan ba wanda kake tsammani duk kusancinsu da mutane da zai iya taimakawa wani. Kuma wallahi idan da za ka ga 'yan wuta a cikin halin da suke ciki na abin tausayi, amma ba tausayi a ranar. Duk tausayin da Allah yake a nan duniya ne yake yi. Sannan duk tausayin da Allah yake yi a lahira wa mumine kaɗai yake yi. Amma kafirai Wallahi babu tausayi na Allah ko da misƙala zarratin a kansu. In dai suka riga suka mutu, to magana ta ƙare. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa man yudlilillahu fama lahu min waliyyin min ba'di. Wa tara adh-dhalimina lamma ra'aw al'azab yaquluna hal lana min sabil. Wa man yudlilillahu fama lahu min waliyyin min ba'di. Wa tara adh-dhalimina lamma ra'aw al'azab yaquluna hal ila maraddin min sabil. Wa tarahum yu'raduna 'alayha khashi'ina min adh-dhulli yanzuruna min tarfin khafi. Wa qala alladhina amanu innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm al-qiyamah ala inna adh-dhalimina fi 'adhabin muqim. Wa ma kana lahum min awliya'a yansurunahum min dunillah wa man yudlilillahu fama lahu min sabil. Allah ya ce duk wanda Allah ya batar da shi, fama lahu min waliyyin min ba'di, to babu wani wanda zai iya jibintar al'amarinsa bayan Allah. Wa tara zalimina lamma ra'aw al'azab, Allah ya ce zaka ga azzalumai, yana nufin kafirai, a yayin da suka ga azaba baro-baro za su shiga, za su rinka cewa hal ila maraddin min sabil, akwai ta hanyar da za mu koma duniya? Shine ma'anan ya laitana nuraddu fa na'mala ghayra alladhi kunna na'mal. Ina ma da za a iya mai da mu, wallahi za mu yi aikin da da ba shi muka yi ba. Wa tarahum yu'raduna alaiha, Allah ce in aka jefa su a cikin wuta zaka gansu, inda zaka leka zaka gansu an bijiro da su, an baje su, an yi bandar su akan wuta. Khashi'ina min adh-dhull, suna cikin kaskanci. Yanzuruna min tarfin khafi, suna satar gani a ɓoye, suna ɗan kyafta ido saboda tsananin tsoro kar azaban ta ƙaru. Inda za a ɗan yi magana ma ɗan satan gani suke yi saboda wai kar wutan ta gane cewa sun waiwaya ta ƙara musu. Saboda haka in za su goni abu ma sata suke yi saboda tsananin fargaba. Wa qala alladhina amanu innal khasirin, wanda suka yi imani sai dai su ce kaga taɓaɓɓu. Su ma wanda suka yi imani suna cikin aljanna, wala ba za su ji tausayin su ba, saboda Allah zai cire musu tausayin su. Sai dai su rinka ce kaga taɓaɓɓu, alladhina khasiru anfusahum, sun yi asarar kawunan su, ba su yi wa kansu abin da za su ceci kansu ba, ga kansu sun gina amma kuma ya shiga wuta. Wa ahlihim, sun yi asarar iyalansu, sun haihu a banza, sun yi aure a banza, wannan abin da suka yi a duniya bai hana su shiga wuta ba. Ala inna zalimina fi azabin muqim, lallai kafirai suna cikin azaba madawwamiya, ba za su taɓa fita a ciki ba. Shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ma kana lahum min awliya a yansurunahum min dunillah, kar ka yi tsammani suna da waɗansu mutane masoya da za su iya taimaka musu kuma bayan Allah, wallahi babu. Wa man yudlilillahu fama lahu min sabil. Allah ka tsare mu. Waɗannan ayoyi guda biyu da muka karanta suna da fa'idoji kamar haka. Na farko, Allah Maɗaukakin sarki ya maimaita abin da ya faɗa a baya, ya bani Isra'ila zkuru ni'imati, ya ‘ya'yan Isra'ila ku tuna da ni'imata. Wannan maimaitawar tana nuna muhimmancin yawan tuna wa mutane ni'imar Allah a kansu. Yana da kyau a cikin yawan wa'azin da za mu riƙa yi wa mutane, a madadin mu riƙa yawan gaya musu halin da ake ciki na ƙuna, mu rinka kuma gaya musu ni'imar Allah, kuma fa akwai abubuwa da yawa kuma da Allah ya yi. Saboda kar yawan faɗan damuwa ya sa kuma har ma mu manta da Allah, har ma a yi butulci, har a ɗauka kamar Allah bai mana komi ba. Kullum uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, ai bai daɗe ba ya faɗa, yanzu kuma ya sake maimaitawa don ya nuna maka muhimmancin a rinka yawan tuna wa mutane yawan ni'imomin Allah a kansu, saboda godiyarsu tafi yawan kukansu yawa. Fa'ida ta gaba ita ce, idan har an ce wa banu Isra'ila, ya bani Isra'ila uzkuru, mu al'umma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ai mun fi kowa cancantar a ce mana uzkuru ni'imati allati an'amtu alaikum. Duk ni'imar da Allah ya wa banu Isra'ila ya kai ni'imar da Allah ya mana? Akwai ni'imar da ta kai Allah ya ba mu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam? Ko wannan ya kai ya rarashe mu duk halin da kake ciki, ka tuna da ni'imar da Allah ya maka. Yau kai ba dan banu Isra'ila ba ne kawai, wallahi wannan ya ishe ka. Ka tuna cewa ya kai ya dan al'ummar Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ya kai wanda kake cikin jerin al'ummarsa da kake sa ran in Allah ya yarda zaka samu cetonsa. A wannan kaɗai ya ishe ka ka gode wa Allah.
Fa'ida ta gaba da Allah ya ce uzkuru ni'matiya allati an'amtu alaikum, ku tuna ni'imata wanda na yi muku. Allah baya ce da kai ka tuna ni'imar da yawa wani, ya ce ka tuna ni'imar da ya ma ka kai. Wannan latifa ce mai muhimmanci. Galibinmu mun fi duba ni'imar da Allah ya wa wani sai mu yi addu'a, Allah ni ma ka ban irin nawa ne. To kai me yasa ba ka gode wa Allah da wani zai roƙi shi ma Allah ya bashi irin naka ba? Duk yanda kake a tsayen nan baka da kuɗi, ka fita leburanci ka wuni baka samu komi ba, sai kana tuna da ni'imar da Allah ya wa wanda ka je neman leburanci a gidansa baka samu ba. To shi kuma tayu yana da wata cutar da yana roƙon ina ma da Allah zai bashi irin naka. Tayu yana buƙatar kwanciyar hankali da nutsuwa irin naka. Tayu jiya bai samu yayi bacci ba, kai kuma akan katako an ka miƙe wallahi sai kai bacci, ba abin da ya dame ka. Yana cikin abin da yake damun manyan mutane shine ya ganka kai haka kawai akan benci a tasha, sai kai haka kawai kana ta gengedi, ya ce ka wannan bai da damuwa. Shi ba zai taba iya haka ba. Ba kowace irin katifa ne ma wallahi yake iya bacci akan ta ba. Akwai wani babba da aka yi a nan ƙasar wanda wallahi baya iya bacci sai in jirgi ya zo tashi da shi tuku, sai dai ya shiga jirgi sai a tashi sama sai ya samu ya bacci, sai ya ce jirgin ya ta yawo saboda ya ɗauki shata, ai ta tafiya yana ta bacci kafin ya farka, in ba a sama ba baya iya bacci. Ai wannan ya zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waja'alna nawmakum subata, wannan bai da subat din ai. Saboda haka ka riƙa tunawa da ni'imar da Allah ya maka kafin ka tuna da ni'imar da Allah ya wa wani. Ya tabbata a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abu Hurairah, riwayar Muslim, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce unzuru ila man huwa dunakum wala tanzuru ila man huwa fawqakum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku rinka duba wanda yake ƙasa da ku a cikin ni'ima, kar ku rinka duba waɗanda suke sama da ku, fa innahu ajdaru alla tazdaru ni'matallah. Saboda haka ne yafi dacewa yanda ba za ku rena ni'imar da Allah ya muku ba. Duk yanda kake, in dai har ka iya tunawar kawai, to wallahi Allah ya maka ni'ima. Kama samu zaka tuno, kafin ka tuno din kawai Allah ya maka ni'ima. Saboda akwai wanda Allah bai masa ni'iman da ma zai tuna an masa ni'ima ba. Ai akwai banza da ya wuce wannan ne. Kafiran da basu ma san Allah ya musu ni'ima ba, basu ma san da Allah ba balle su tuna. Kai ka ma tuna da Allah, har ka tuna ya maka ni'ima, tun kafin ka tuno mecece ni'imar, ai ka gode wa Allah. Fa'ida ta gaba ita ce wannan aya ko aya ta biyun ta nuna mana muhimmancin yawan yin wa'azi akan tashin kiyama da kuma yawan tunatar da mutane akan tashin kiyama. Wattaqu yawman. Duk lokacin da aka ɗanyi wani abu, aka yi magana akan duniya, aka yi magana akan addini, to a rinka tuna wa mutane cewa ku faji tsoron tashin kiyama. Tashin kiyama gaskiya ne. Yawan tuna tashin kiyama yana rage wata tsiyar. Yawan tuna tashin kiyama yana ƙara wani aikin arzikin. Don haka shine muhimmancin wattaqu yawman. Shi yasa ko ina Allah zai ce amanu billahi wal yawmil akhir, ayi imani da Allah kuma an yi imani da tashin kiyama, saboda imani da tashin kiyama yana ƙarfafa imani da Allah. Sannan kuma wannan ayar tana nuna mana cewa wato ceto da Allah ya kore ɗin nan fa ba kowace irin ceto bace. Ceton da Allah ya kore shine ceton da kafare ko 'yan gadara za su yi. Amma ceto da ya zama wanda Allah ne ke ba da alfarmar wa ma'abota alfarma, wannan ya tabbata kamar yadda muka karanta ayoyi na Alkur'ani. Fa'ida ta gaba ita ce ranar kiyama ba maganar fansa, ba maganar ka ce saboda kana da abu kaza da abu kaza da abu kaza, ko kana da suwa ne, kana da suwa ne, zaka ba da su. Shi yasa Allah ya ce a ranar kiyama fa yawaddul mujrimu law yaftadi min azabi yawma idin bi bani. Mai laifi wanda ya ga zai shiga wuta zai ce ya Allah, a madadin ni a kona ni, ina da 'ya'ya, a kona su mana. 'Ya'yan sannan da yake so fa sai ce a kona su. Wa sahibatihi, in aka ce ba a so sai ce to ga matarsa a kona. A ce ba a so, wa akhi, sai ce to ga 'yan uwansa. Wa fasilatihi allati tuwi, a ce duk sauran dangoginsa duk a kona su, shi a bar shi kadai. In aka ce ba za a karɓa ba sai ce wa man fil ardi jami'a.
To a ƙona duk duniya ni a bar ni ni kaɗai. Sai Allah ce kalla, ƙarya kake, inna halaza, wallahi sai ka shiga lazza, nazza'atan lishawa, kuma sai ta ɗaye goshinka. Tad'u man adbara wa tawalla, dama tana neman duk wanda ya juya baya kuma ya kangare, ga ka kuma ka zo. Wa jama'a fa'au'a, ya tara dukiya ya taskace, yana gani za su amfane shi, to dama irin ka muke nema, gashi ka zo. Fa'ida ta gaba ita ce a ranar kiyama ba a samun taimako, ko a ɗan samu wani ya zo ya ɗan waske da kai haka sai ku ɗan wuce ta can. Wallahi kar ka ɗauka tashin kiyama kwata-kwata baya kama da irin yanayin duniya. Kar ka ɗauka irin yadda a nan duniya ake da tatsuniya, ka ga wani yayi narrow escape, narrow ka wani iko wani yayi sa'a, wallahi ai wani ne ya samu ya ɗan wuce da shi. Wallahi ranar kiyama walahum yunsarun. Fa'ida ta gaba ita ce duk hanyar da za ta iya sa mutum ya samu ya waske a ranar kiyama, a cikin waɗannan ayoyin Allah ya kore su gaba ɗaya. Hanyar da za ka iya samu a ce za ka yi wayo shine kai kana da wani abu ka bayar, kamar a nan duniya a yawanci mutane suna ji in kana da kuɗi ka huta, ko me kawai kawai ya zama kana da kuɗi shikenan, ai in kana da kuɗi ka huce. To shine Allah ya ce da a ce mutum yana da duk duniya ya bayar, wallahi ba za a karɓa ba. Shine la yu'khadhu minhum fidya, shine ma'anan wala yuqbalu min wala yu'khadhu minha adl kenan. Allah ya kore abin da kai kake da shi da zaka iya bayarwa. To idan kai baka da shi fa, to kana iya neman wani kuma ya maka alfarma, wani ya maka alfarma. Shine Allah ya ce la yuqbalu minha shafa'a, alfarma ma babu ita. Shine kai ba naka ba ne, ai akwai mutumin da shi bai da shi, amma saboda ya san wane ya san wane, connection ko, to duk connection ɗinka ba zai maka amfani ba a wurin Allah da komi. Shine la yuqbalu minha shafa'a. Sannan abu na uku shine kai baka da shi kuma baka da me shi da zai taimake ka, amma kana tunani in aka fara akwai wasu za su zo su ɗan janye ka su ƙwace ka a ciki. Bi ma'ana yanzu tun da an ce sai an kama ka, a kama kan, ai akwai yanda za a yi prison break, an riga an shiga ku samu ku fita. Ai akwai mutumin da tun kafin kes ya faru zai ba da kuɗi sai a kashe kes ɗin. Ya kashe wani, ya yi wace ce, duk abin da zai ba da kuɗi sai a kashe. Ya faɗi a zaɓe, ya ba da kuɗi kuma dole ya wuce. Ya yi waye, ya yi waye, ya ba da kuɗi, magana ta ƙare. Wannan shine fidiya, shine la yu'khadhu minha adl. Akwai wanda shi ba shine yake da shi ba, amma yana da manya da suka tsaya masa, yana da godfathers. To shine Allah ce wala yuqbalu minha shafa'a, ba maganan godfather a gaban Allah. Kai baka da shi kuma ba wani mai shi ma da zai baka. To akwai wanda duk yanda aka gama an yi prosecuting ɗinsa, an gama komi, kuma har an je an rufe shi, ko an ce a je a kashe shi, amma sai an gama daga baya ne wani zai zo ya kashe maganar. Shi ba zai iya kashewa da kansa ba, amma wani yana jira ne ga sai an kai shi sai ce a wannan magana ai ba za ta yi ba, ba za ta je ƙarshe ba. Akwai mutumin da sai an gama yanke masa hukunci, an gama komi, ku kuna gani kamar ya riga ya tafi, sai shugaban ƙasa ya zo ya ce ya yafe masa. Ana haka ko ba haka? To a ranar kiyama babu wani mutumin da za a ce bayan an riga an gama an kai shi kuma a ce za su fitar da shi, shine walahum yunsarun. Duk wata hanya da kasan ɗan adam yake iya amfani da ita a nan duniya ya samu ya escaping justice, kar a tabbatar da abu a kansa, wallahi babu shi a ranar kiyama. Duk mutumin da Allah ya kama shi ya kamu, kuma ba mai iya sake shi sai Allah da kansa kadai. Saboda haka jama'a, mu nemi sauƙi a wurin Allah, mu nemi yadda za mu gama da duniya lafiya kuma mu samu Allah lafiya. In ba haka ba wallahi mutum zai yi mummunan nadama, wala tahina manas. Fa'ida ta ƙarshe ita ce Allah ya ce ya bani Isra'ila, ya ku ‘ya'yan Isra'ila. Shin su wane ne banu Isra'ila? Banu Isra'ila Kamar yadda muka fara faɗa a baya, su ne ‘'ya'yan Annabi Yaqub. Annabi Yaqub ɗin nan shine Isra'il ɗin. Asalinsa shi Yaqubu ne, ɗan Annabi Ishaq, shi kuma ɗan Annabi Ibrahimu Khalilur Rahman. Annabi Ibrahimu alaihi salam ya haifi ‘'ya'ya biyu, ɗaya Ismail, ɗaya Ishaq. Annabi Ismail shi aka fara haihuwa, saboda matar Annabi Ibrahim Sarah ba ta haihuwa, bakarariya ce. Sai da Annabi Ibrahim ya kai shekara 100 ya gafa babu ɗa, sai ya yi addu'a, sai Allah ya ce an yadda za a baka ɗa. Matarsa kuma lokacin tana shekara 86. Sai Allah, wannan Ishaq kenan. Don haka yana cikin haka bai da ɗa, sai matarsa Sarah sai ta ce da shi, tunda haka ne ina da kuyanga ai Hajar, bari in baka ita ka yi sadaka da ita ko Allah zai samu ɗa. Sai ta bashi ita kuwa, sai Allah ya bata ɗan, sai ta haifi Ismail. Da ta haifi Ismail, sai da umarnin Allah ya ɗauke ta da ita da Ismail ɗin, sai ya kai su can wadin ghairi dhi zara, ya kai su can jikin ɗakin Allah kusa da ɗakin Ka'aba, ya je ya ajiye su, sai ya juyo ya tafi ya bar su. Allah kuma ya sa ya girma a nan, kuma shine wanda asalin farkon wanda suka kafa garin Makka. Lokacin ba gari a wurin, lokacin wadi ne kaɗai. Annabi Ibrahim da ya dawo, wannan ƙoƙari da ita kuma Sarah ta yi, sai Allah ita ma sai ya mata albishir, ya ce ke ma Allah zai miki tukuici. Basharna ha bi Ishaq, zaki haifi yaro Ishaq, wa min wara'i Ishaq Yaqub, sannan ƙarƙashin Ishaq kuma zaki samu Yaqub, shine jika. Sai ta haifi Ishaq bayan ita kuma ta gama tsufa. Shi yasa ya ce alhamdulillahi alladhi wahaba li ala al-kibari Isma'ila wa Ishaq. Na gode wa Allah da ya bani ƴaƴa bayan na girma, Isma'ila da Ishaq. Isma'il shine babba, Ishaq shi yake bi. Isma'il ɗin nan tun da ya zauna a can shine ya zama tsatson da ƙarƙashinsa Larabawa suka fito, saboda ya zauna a wurin Jaziratul Arab. Haka shine kakan Larabawa. Shi yasa dangantakarsa ta ƙasa take zuwa har manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma dukkan Larabawa. Shi kuma Ishaq bayan ya girma ya kai shekara 40, sai ya zo shi Annabi Ismail da ya tashi yin aure, ya auri wata mace. Annabi Ibrahim ya zo duba shi bayan ya girma, ya zo ya ga gidan, lokacin shi kuma baya nan, ya tafi neman, ya tafi sana'a. Ya zo matar ta same shi, sai ya ce mata, ya yanayin gidan naku? Ta ce kai, gaskiya gaskiya gida kan ba daɗi, kullum wahala muke sha. Sai ya ce to shikenan, in ya dawo ki ce, in mai gidan naki ya dawo ki ce mishi wani dattijo mai kama kaza ya zo ya ce masa ya kawo masa ziyara bai same shi ba, amma ya canza ƙofar gidansa. Yana dawowa shi kuma ya gaya masa wannan sako ne da password irin na annabawa. Yana ji sai ya gane password din, ya ce an ce in sake ki ne, don haka kama hanya ki koma gidanku. Sai ya auri wata. Annabi Ibrahim ya sake dawowa lokacin wata ce, ya zo ya same ta, shi ma lokacin baya nan. Ya kuke? Ta ce wallahi mun gode wa Allah, alhamdulillah, mai gida akwai ƙoƙari, alhamdulillah, bari ma dan yi ƙoƙari a samu wani abu, ta dan har hada dan gari dan wane ne haka. Sai ya ce a'a ba damuwa, ce na koma, in mai gidan ya dawo ki ce in ji wani dattijo mai kama kaza mai kama kaza, ƙofar gidansa yayi ya bari a nan. Babansa Annabi Ismail ya dawo, ta gaya masa, ya ce ke ce mata, ga abin da yake nufi. Don haka Annabi Ibrahim bayan wannan shine sai Annabi Ishaq, shi kuma ya zo ya nasa iyalin. Shi kafin ya yi iyali tashi ya yi ya tafi, wato wata ya aura, wadda da ya aure ta sai Allah bai ba shi haihuwa ba, saboda ita kuma bakarariya ce ita ma. To sai da ya ta mata addu'a, daga baya sai Allah ya sa ta haifu, sai ta haifi tagwaye guda biyu maza. Na farkon ana ce masa Al'is, wanda ya biyo shi kuma ana ce masa Yaqub. Shi wanda ya zo don haifuwansu ta yi tare, wanda yana fitowa ɗayan kuma yana riƙe da diddigen kafan ɗayan, shine ake ce mishi Yaqub, li'annahu kharaja wa huwa akhidhun aqiba akhihi, yana riƙe da diddigen yayansa, sai aka ce mishi Yaqub, ya biyo shi kenan ya riƙe diddige.
To shi wannan ana ce masa Al'is, asali ana ce Isu, Larabawa suna ce masa Al'is. To waɗannan yaran guda biyu sai zama Al'is shine uban Rumawa, shine wanda duk Turawa ɗin nan jikokin Is ne. Shi kuma wannan Yaqub shine uban Banu Isra'ila, saboda shine sunansa Isra'ila. Ina fata an fahimta. Don haka shi Annabi Yaqub alaihi salam shine wanda ya zama tushen Isra'ila, wanda in Allah ya so sai darasi na gaba za mu ji bayani a kansu tun daga yanda ya haife su, su suka zama Banu Isra'ila tun shi yana Isra'ilan har zuwa wata ƙasa a yanzu da ake ce mata Isra'ila. In Allah ya so a darasi na gaba za mu ji wannan. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.